Masu sauraro, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. General Nasir Zaki, kashi na 43. Ƙarfe 11 da kusan rabi na daren ranar Juma'a, General Nasir Zaki yana zaune a bakin gado yana lissafin wasu kuɗaɗe, aka fara ƙwanƙwasa masa ƙofar ɗaki. Ajiye kuɗin ya yi, ya miƙe ya nufi ƙofar ya buɗe. Munira ya gani a tsaye cikin wani red silk night gown, sai wani fitinannen ƙanshi take. Matsa mata ya yi ta shigo ɗakin. "Barka da dare," ta gaishe shi murya a sanyaye. "Barka da dare," ya amsa ko kallonta bai yi ba. Ɗazu kusan ƙarfe 9 da ya shigo gida ya same ta a ɗaki akan gobe zai kai Kyauta garinsu. Tunda ta ji haka ta yi tunanin yanzu ne daidai gaɓar da za ta masa magana, sannan ta nuna masa ba ta da matsala da alaƙarsa da Kyauta idan hakan yake so. "Ina da magana," ta faɗa ganin ya ci gaba da abin da yake bai kula ta ba. "Bismillah," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Maimakon ta zauna a bakin gado sai ta tsuguna a gabansa ta dafe gwiwowinsa. "Ba na son wannan abin, ki tashi ki zauna." Munira ta fara girgiza kai. "Ka bar ni a haka, ka bar ni na yi abin da ya dace." "Ki tashi ki zauna na ce." Sai a lokacin ta tashi ta zauna a gefen gado, idanunta suka ciko da hawaye. Sai da ta zauna sannan ya fara harhaɗa kuɗaɗensa, ya miƙe ya je ya saka su a wata jaka. Ya tambaye ta yana zama a kan kujera. Ta ɗan yi shiru na wani lokaci kafin ta buɗe baki ta ce, "Na zo ne don na baka haƙuri, in nemi yafiyarka." "Haƙuri na me?" Ta ɗaga ido ta kalle shi, babu alamar wasa a tare da shi. Shirun da ta yi ya sa shi faɗin, "Zan kwanta da wuri saboda tafiyar gobe." "Nasir," sai ta fashe da kuka. Bai hana ta kuka ba, duk da kuwa kukan nata ya ɗan taɓa shi. Kwata-kwata ya tsani ya ga mace na kuka, hankalinsa na tashi matuƙa idan ya ga mace tana kuka. "Na san na yi maka laifin da ba lallai ka iya yafe min ba, amma ina roƙonka don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Ko da zai ɗau lokaci zan jira ka. Za mu yi magana idan na dawo daga Adamawa." Ta yi saurin girgiza kai ta ce, "Nasir, ka dubi girman yaran da ke tsakaninmu. Na yi nadama my lion. Na yi nadama sosai, kada ka guje ni." Ta fashe da kuka. "Ki je ki kwanta, za mu yi magana." Ta jima tana kuka kafin ta tashi ta fita masa daga ɗaki. Bayan ta fita sai ya sauke nauyin ajiyar zuciya. Ya riga ya gama yanke hukunci. Yana jiran lokacin da zai zartar da hukuncin ne kawai. Zamansu ba zai yi kyau ba a gaba, za su cutar da juna. Hukuncin da ya zaɓa shi ne mafita. Washe gari tun da suka idar da sallar asuba suka ɗau hanya saboda ba da jirgi za su tafi ba. Ya yi ƙoƙarin ya sama musu jirgi zuwa Yola a ranar amma bai samu ba. Kuma baya so ya ci gaba da jan lokaci don ya lura hankalin Kyauta ba a kwance yake ba. Shi ma kuma so yake hankalinta ya kwanta don ya bijiro mata da buƙatarsa. Direbansa ne yake tuƙa su. Tun ba su fi awa 3 da fara tafiya ba, Kyauta ta yi bacci a cikin motar. Tuntuni ya lura sai gyangyaɗi take amma ba ta son yin baccin. Da alama ba ta samu isasshen bacci ba jiya da dare. Yana danna wayarsa ya ji ta gangaro gefensa, kanta na kafaɗarsa. Lumshe idanunsa ya yi yana jin ina ma alaƙar da ke tsakaninsu babu shamaki. Gyara mata kwanciyarta ya yi sai ya zamo ta kwanta a ƙirjinsa gaba ɗaya. Sai bayan kusan minti 40 sannan Kyauta ta tashi. Jinta a jikin General sai ta yi saurin tashi ta koma gefe tana sosa kai, duk kunya ya bi ya cika ta. "Kin tashi?" Ya faɗa kamar bai san kunyarsa take ji ba. "Idan baccin bai ishe ki ba, bismillah," ya yi maganar yana nuna mata ƙirjinsa. Subhanallahi, ta rufe baki, lallai Uncle Nasir. Yanzu da hayyacinta yake so ta kwanta a jikinsa? Wani kallo yake mata, ta yi saurin juyar da fuskar ta gefe tana kallon window. Kwatam, "Na'am," ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. "Ba lallai mu samu ‘yan uwanki ba idan muka je. Shekaru 3 da suka wuce na je garinku ban samu ‘yan uwanki ba. Kada ki ƙwallafa rai sosai kin ji? Idan ba mu samu kowa ba, ina so ki sani har yanzu ni Nasir Muhammad Zaki na miki alƙawarin zan riƙe ki da amana. Zan baki kulawa fiye da da, kuma ina so ki saki ranki da ni kin ji?" Ya ƙarasa maganar yana riƙo hannunta ɗaya. Wani shock ta ji a jikinta, ta kalli hannunta da ya sarƙe cikin nasa ta ce, Zan sha ruwa." Sai da ya ɗan matse yatsunta sannan ya sake mata hannu ya ɗau wayarsa ya ci gaba da dannawa. Kyauta ta ɗau bottle water da ta riƙo ta buɗe ta fara kurɓan ruwan tana ƙoƙarin saita nutsuwarta. Sai da ta sha rabin gora kafin ta ajiye. Har suka isa Yola, Kyauta bata sake yin bacci ba. Yo ina za ta sake yin bacci ta zo ta kwanta masa a jiki? Sai da suka tsaya a Yola suka yi sallah suka ci abinci kafin suka wuce Gulak. Abubuwa kam da sauƙi don hanyar ta yi kyau ba kamar shekaru 5 baya da rikicin 'yan bindiga ya mamaye hanyar ba.
Sun isa Gulak wajajen ƙarfe 8 na dare. Kyauta kam ta manta da hanyar ma. Lokacin da suka shigo garin kuwa, canje-canjen da ta gani ya sa ta kasa gane hanyar gidansu, musamman saboda dare ne. Wasu gidajen da aka ƙona an gyara su, wasu kuma suna nan a yadda suke ba a gyara ba. Sai da aka shiga layinsu da ta hango ƙatuwar bishiyar mangwaro da ke ƙofar gidan su Joseph, sannan ta gane inda suke. Kuka ta saka lokacin da ta ga elders a ƙofar gidan su Joseph ana hira. An kashe Joseph tun kafin su bar Gulak. Ta ya za ta manta da abokin faɗanta Joseph? Baba ya taɓa faɗa mata cewa ita da Joseph kwana 4 ne a tsakaninsu. Jin tana shashsheƙar kuka sai General ya fara bata haƙuri yana ƙarfafa mata gwiwa. A hankali ta goge hawayenta ta daina kuka. Lokacin da suka iso daidai inda gidan su Kyauta yake a da, sai General ya yi mamakin ginin da aka fara a filin gidan su Kyauta. Lokacin da ya zo gidan shekarun baya kango ne a wajen, komai ya ƙone. Ce mata ya yi ta tsaya a mota zai yi wa mutanen gidan su Joseph magana. Dama su ma tun da suka ga babbar mota ta shigo anguwarsu suka baza ido suna ta kuskus. General ya iso wajen ya fara gaisawa da tsoffin da ya gani a wajen. Ashe ma an yi rasuwa ne kwana 3 da suka wuce, shi ne aka zo yin prayers. Da ke ba a cikin kaki yake ba, ba su ji wani ɗari ba, sai dai suna ta mamakin wani babban baƙo ne wannan, daga ina ya zo. Nuna musu gidan su Kyauta ya yi, ya tambaye su ko sun san wa ya ɗaga gini a wajen. Wani a ciki ya tambaye shi ko lafiya. General ya ce musu yana neman ‘yan uwan kaka Maidugu ne idan akwai ‘ya'ya ko jikoki da suke nan. Wani da ake cewa Baba Lazarus ya ce, jikokin Maidugu na nan ai, gini da an yi a wajen Sidan ne ya ɗaga shi. Ya yi maganar da Hausarsa da bata nuna ba. General ya maimaita sunan da aka faɗa da mamaki, Siɗan. Siɗan ba, yaron Teacher John, wani a wajen ya amsa. Mamaki da farin ciki ne ya wanzu a fuskar General. Abubakar Siɗang yana raye, alhamdulillahi. Tambayar su yayi ko sun tuna da Kyauta ƙanwar Siɗang. Baba Lazarus ya ce, Kyauta ta mutu tun da dadewa ai. General ya girgiza kai ya ce musu Kyauta na raye, tare ma suke da ita. Kyauta bata mutu ba? Baba Lazarus ya miƙe da mamaki. General ya koma mota, ya kama hannun Kyauta suka taho tare. Tun kafin su iso har an shiga gida an fara beza wa matan cikin gida cewa Kyautan Tita John ta dawo. Ai kuwa yayyen Joseph da ma sauran matan da suka san Kyauta suka fito a guje suna son ganin ko gaskiya ne. Yadda ake ta rungume Kyauta ana kuka ya sa General ya koma gefe suka fara magana da Baba Lazarus akan maganar Siɗang, yana tambayarsa ina Siɗang ɗin yake yanzu. Jikinsa ne ya yi sanyi lokacin da aka faɗa masa cewa shekara 1.5 da ya wuce Siɗang ya zo garin neman ‘yan uwansa. Kuma shi ya faɗa musu yadda suka rabu da Kyauta da abin da aka faɗa masa lokacin da yake ta neman Kyauta, wanda dukansu suka yarda da cewa ta mutu ne. General ya ƙara tausaya wa Kyauta. Lokacin da aka faɗa wa Kyauta yayanta Siɗang na da rai yana Yola sai ta fashe da kuka, ta ƙaraso wajen General da gudu tana faɗin, Uncle kaji sun ce yayana na raye, Siɗang yana raye, ka karɓa mana nambarsa mu kira shi, wayata ta mutu. Zuba mata ido ya yi cike da tausayinta. Uncle ka bani aron wayarka na kira yaya Siɗang, ta sake faɗa cike da farin ciki da ɗoki. Kafin ya bata amsa wani yayan Joseph da ke gefensu ya ce, ai Siɗang baya magana yanzu sai dai a masa text message. Baya magana kamar ya? Kyauta ta tambaye shi cikin rashin fahimta. Moses ya ce, ai tun lokacin da bom ya tashi da su ya daina jin magana. Rufe baki Kyauta ta yi ta sake fashewa da kuka. Ashe shi yasa bai dawo ba lokacin nan da ya bar ta a sansani. Ashe bom aka jefa musu. General ya dawo kusa da ita ya ɗan kama ta yana faɗin ta daina kuka. ‘Yan uwan mamanta da suka iso suna ganin Kyauta sai kukan ya ƙaru. Ana ta kuka ana tuna waɗanda suka mutu. Lokacin da waje ya ɗan lafa ne sai Kyauta ta tuɓure akan ita dai tafiya Yola za ta yi ta je ta ga Siɗang. An yi an yi ta bari sai da safe ta ce ba za ta zauna ba. Tana faɗa wa General su wuce Yola ya ce mata zai kai ta Yola idan ta amsa alƙawarin za ta daina kuka. Kusan ƙarfe 9:40 suka bar garin Gulak suka kama hanyar Yola. James ɗan Uncle Matthew aka haɗa su da shi akan ya raka su Yola har gidan Siɗang tunda su General ba su san inda yake ba. A hanya James ya tura wa Siɗang text akan gashi nan a hanyar Yola. Bai faɗa masa cewa suna tare da Kyauta ba saboda General ya ce kar ya faɗa masa. Siɗang ya masa reply akan Allah ya kawo shi lafiya. Sau biyu Siɗang na tura wa James text yana tambayarsa ko ya kusa isowa saboda ya ga dare ya yi. Wajajen ƙarfe 1:30 na dare suka shiga garin Yola. James yana musu kwatance har suka kai gidan Siɗang. Text ya masa akan gashi ya iso ya zo ya buɗe masa gate don ba zai iya jin ƙaran horn da ake ba. Minti 3 sai ga Siɗang yana tura gate ɗin gidan. Kyauta na ganinsa ta ji kuka na taho mata.
Da gaske ne wannan mutumin 'ya'yanta ne. Motarsa na tsayawa ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofa, General ya riƙo hannunta. "Relax," dan ya lura ba a hayyacinta take ba. "Ki bari James ya masa magana." James ya fita daga gaban motar yana yi wa Siɗan kwatance da hannu. Ya rubuta masa sunan Kyauta a wayarsa ya nuna masa. Abubakar Siɗan ya yi kasake yana kallon James don bai fahimci me yake nufi ba. Tun kafin General ya fito tuni Kyauta ta buɗe ƙofa ta zagayo da gudu. Akwai ɗan duhu. Ta tsaya tana ƙarewa mutumin da James ke yi wa magana kallo. Tabbas Siɗang ne, 'ya'yanta Siɗang ne. "Yaya Siɗang!" Ta faɗa jikinsa da gudu tana kuka. Shi ma Siɗang ɗin rungume ta yayi yana kuka. Ƙanwarsa ce, Kyauta ce, kwatam ɗin Baba ne, minakur ɗin Kaka Maidugu. General ya harɗe hannayensa a ƙirji, yana kallon su cike da tausayawa.